Ado Bauchi na Bala Yaro na Muhammadu Raba Gardama shi ma yana Kano.
Muna zuwa sai Yauci.
Da mu da Adamu Bauchi.
Muna zuwa sai
Yauci da mu da Adamu Bauchi. Ba ka tsoron dambe amma Adamu Bauchi.
Ba mu tsoron kawo.
Amma Adamu Bauchi ko baya tsoron dambe amma.
Ga damban nan, Shagon Abba da shi da Shagon Audu, kowane suna ƙoƙari da kai farmaki domin ganin ya samu nasara, amma ba da alama Shagon Audun nan ya ji ba daɗi, an farmake shi a lokacin da bai tunani ba. Wallahi Shagon Abba nan da Shagon Audu suna dambe mai matuƙar burgewa da ƙayatarwa a nan filin wasan damben gargajiya da ke Gawan Bature. Alƙalin wasa ya ce a je a sha ruwa. Kai, ga damben nan, wato waɗannan yara suna dambe mai matuƙar burgewa, kowa yana neman Bahagon Abba da Shagon Audu. Shagon Audu da Shagon Abba suna kai. Ga damben nan, wato wannan dogo Shagon Audu ya kasa bugawa. Alƙalin wasa ya ce ya buga, amma kuma ya kasa bugawa. Da alama Shagon Audu wannan dambe. Ga damben nan. Masu kallon mu, ga damben tsakanin Garkuwa Autan Ɗan Banza da shi da Shagon Ɗan Sama'ila a nan filin wasan damben gargajiya na Gawan Bature. Dambe ne tsakanin Shagon Dogon Auta da shi da Garkuwa Autan Ɗan Banza. Ga damben nan, wato ya kai duka ya same shi, sai tunanin ya faɗi, amma ina, bai faɗi ba. Shagon Dogon Auta shi ke gudu a wannan dambe. Ya take ne? Wane ne ne? Ana filin wasan damben gargajiya, Shagon Dogon Auta shi ne mai gajeren wando baki. Kai, ga damben nan ne. Wannan dambe da ƙyar za a kwashe shi lafiya, duba da yadda kowa ke ƙoƙari domin ganin ya samu nasara. Wato wani farmaki na Rambo. Wannan dambe ba, wato dambe ne wanda ana biyan yan kallo. Kai, Garkuwa, Garkuwa Autan Ɗan Banza. Alƙalin wasa ya ce a je a sha ruwa. Wannan dambe tsakanin Garkuwa Autan Ɗan Banza da shi da Shagon Dogon Auta. Dogon Autan Ɗan Banza na gudu, amma daga bisani shi ma ya koma. Kai, masu kallon mu, daga filin wasan damben gargajiya na Gawan Bature ake buga wannan dambe kai tsaye. Ga dambe.
Wasa me zai ce a wannan kisa? Ya ba da kisa ga Garkuwa ta Dan Bunza. Ya ce kisa ne. Amma ya kallon sun ce ba kisa ba ne. Ya dawo da damban. An ci gaba da wannan dambe. Kai, wannan dambe ne. Ya same shi a daidai. A daidai ya ne 18. Wato, rabo fa rabo ne da rabo. Idan rabo ya rantse, wallahi sai ka samu. Kai, wannan dambe ne. Ya same shi a daidai. A daidai ya ne 18. Wato, rabo fa rabo ne da rabo. Idan rabo ya rantse, wallahi sai ka samu. Dogon Biyu ake buga wannan dambe kai tsaye. Wato mai farin wando shi ne Dogon Biyu, shi kuma ɗayan shi ne Bahagon ɗan Lagos. Ana mugun dambe a wannan waje. Kai tsaye a na filin wasan damben gargajiya na Gawan Bature. Wato ɗan Lagos da Bahagon Biyu. Ɗan Lagos, Bahagon Biyu. Ana wani mugun dambe. Kai, masu kallo, wato an fa kafa shi, amma ya bige, ya kasa gane cewa ya bige. Shi ma fa ɗan Lagos ɗin ya samu farmaki. Kai, la ilaha illallah. Masu kallo, a nan Gawan Bature ya haƙura kare kansa kawai ke yi. Sabuwa. Har yanzu bai ce komai ba, shi ma shagon haka. Kura na Sabuwa fa idan ba da Mai Takwasara. Ni shaida ne an yi shi a jihar Kano. Amma har yanzu ya kasa kai farmaki wa shagon, sai dai ya kai, ya ƙara kai farmaki na biyu shagon. Shagon ka ta kashi a cikin damba ne. Alƙalin wasa ya ce damba ne bai busa ba. Wai wandan ne yau shagon yawa ne? Ko ya take? Ga damban nan. Shagon har yanzu ya kasa cewa komai. Amma ba Kura ya kai farmaki har sau biyu. Kai, shagon wai abin ne. To, a wannan lokaci da an tura shagon nan wajejen, ko mai zai iya faruwa? Kura na Sabuwa dai aboki ne daga wannan matashin ɗan damben mai lokaci a lokacin baya, ɗan gidan Alhaji. Amma yanzu gashi nan, shagon na Jafar Kura, alƙalin wasa ya ce a cikin damba ne. Alaska shine alƙalin wasa. To, gashi nan dai, banda kokowa, idan alƙalin wasa. Amma ya ce a ci gaba. Na dawo fa tsakanin Kura na Sabuwa da shida shagon na Jafar Kura. Kai tsaye a filin wasan damben gargajiya na Gawan Bature. Yadda ke faruwa kenan, shagon dai a turmin farko ya yi ƙoƙarin da sai da kai raka Kura na Sabuwa gindin buhu aka raba wasan. Amma yanzu ba san me za ta haifar ba. Shagon dai gogaggen ɗan wasa ne. An yi alfa, ila ila kaki, ayya, ayya! Wato Kura na Sabuwa ya karci ƙasa, shagon ya doke shi a wannan wasa. Shagon na Jafar Kura ya doke Kura na Sabuwa. Ta haifar ba. Shagon dai gogaggen ɗan wasa ne. An yi alfa, ila ila kaki, ayya, ayya! Wato Kura na Sabuwa ya karci ƙasa, shagon ya doke shi a wannan wasa. Shagon na Jafar Kura ya doke Kura na Sabuwa. Da waye? To, ga dambe nan tsakanin shagon Tica da Mabinu shagon Samaila. Ana buga wannan dambe. Kai, wato an tar Mabinu fa a daidai. Wani miro yake yi wato kari, sai dai amma kai, waɗannan ba fa, zai faɗi, zai faɗi. Ayya, an hana damben nan ne. Wai shi katon da sai da ta koro shi, shi ba zai kora ba. Shagon BC, shagon BC. Da shi shagon na gidan Ayuba. Ga damben nan. Kai. Da alamu fa shagon BC ya gano shagon na gidan Ayuba. Dan ba ya kai sa waje, amma dogon alƙalin wasa ya ce ina kallon ku wallahi. Shagon Kara Mutsa ne. Da shagon na gidan Ayuba ne suke buga wannan a daidai kusa da mashada. La ilaha illallah wa Allah. Abin da gashi nan. To, alƙalin wasa ya ce ga damben nan. An dawo. Wato na Sama'ila ne da guduma, wannan fa guduma. Kai, wato katoto ne. A wani abu ya shiga idan. A sa hankici, hankici za a sa. Tsakanin shagon BC da shida, wato Garkuwa ta Dan Bunza ya rasa ma me zai yi, ya kai masa kafa.
Dan bana bi kenan da wannan shagon Shagon Bisi ya buga. Wato wannan fa shagon Shagon Bisi dan gajeren yaro ne, amma sai zafi. Garkuwa Autan Nan Maza ya rasa yadda zai da shi wallahi. Haba na Autan Nan Maza ya take ne. Kai mai ga dan nan ya masa naushi, amma yaron ya cinye wallahi. Wasu gashi na ne a kansa yadda ka san tsayar da su aka yi a tsaye. Wataƙila ba su ne dalilin da sa yaron nan baya jin duka. Kai, wannan dan bare. Wai wannan yaro ya shige ba garkuwa ta dan mun hanci, yana ganin shi dan kararramin yaro, gashi ya fi shi tsawo, ya fi shi sauran hannu, amma dai har yanzu abin sai ya dafa, ya zaba, ya buga, ya rayu, sai cinye. Ya kai kafa a banza. Kai, tsakanin Bago Wata Mamman da shagon Bago nan Kanawa, kowa ya ce zai zo, amma da ƙarshe dan ban kai wannan dan ba ta da kyau, saboda dan ban kama akwai raini a cikinsa, shi kuma hannu babu shi da kyau. Autan Mamman dai wallahi ba ta da kyau dan ban nan. Na tabbatar inda ana samu za a yi abin da ba a tunani. Kai, wannan damban ya zan yi ne?
To, eh, to, gashi nan wannan dambe an taka tsakanin Autan Skido ko? Autan Skido. Autan Skido da shagon ɗangilan Autan Skido da shi da shagon Kura na Sabuwa. Rauni targaɗe karaya, Allah ya kare, faɗuwa ta yan bori kuma Allah ya kawo ta. Kowa ya san kowa a wannan dambe. Wannan dambe gashi nan an taka shi turmin farko kenan kamar yadda kuke gani. Ta, la ilaha illallah. Wallahi mai garabo ka ɗauka. Ta ba. To, eh, to, gashi nan wannan dambe an taka tsakanin Autan Skido ko? Autan Skido. Autan Skido da shagon ɗangilan Autan Skido da shi da shagon Kura na Sabuwa. Rauni targaɗe karaya, Allah ya kare, faɗuwa ta yan bori kuma Allah ya kawo ta. Kowa ya san kowa a wannan dambe. Wannan dambe gashi nan an taka shi turmin farko kenan kamar yadda kuke gani. Ta, la ilaha illallah. Wallahi mai garabo ka ɗauka. Ta ba.
Gaya ma Alhaji Murtala Bara dan Argungu. Ga aikinka.
Ahadun ya jal mai sama ya ahadun ya mai sama ya ahadun ya jalla gwani